Dan uwa ne yake tambaya, yana da matarsa, shi yana son ta amma ba ta son sa, a haka aka yi auren. To kuma har a yanzu ta haihu, to yanzu ya samu wata wacce take son sa. To an yi auren ko? Ina mutumin yake? A to wannan tambaya a aje ta, a wannan tambayar aje ta. Yana ina? Yawwa, to ya an yi auren yanzu? Ta biyun an yi? To Malam Abubakar yana ji, ta biyun za a yi. Shine yake cewa to yana so ya sake ta, ya sake ta. To da farko dai abu ne aka yi shi ba daidai ba, an yi kuskure tun farkon auren. Amma idan aka yi saki an wanke bayan gida da fitsari. Abinda maza Allah sallallahu alaihi ya ce, tazawwajul waduda alwaluda, yawa ku auri 'yan mata masu haihuwa masu son ku. Idan mace ta ce ba ta son ka da aure, ƙyale ta, ka nemi wata. Amma idan har aka yi auren ka daure, to ci gaba da daurewa. Ai dama shi aure ba wai ana yin sa ba ne don soyayya, don ibada ake yin aure. Kuma ba ana zama da mace ba ne don tana kyautata maka. Mace za ta iya tana ɓata maka kuma ka zauna da ita saboda haƙuri, haƙurin zama da wanda yake ɓata maka, namiji ne ko mace ne, ibada ce mai tsokan lada a wajen Allah. To saboda haka ni a nan fahimta ta, kada ya sake ta, ya ci gaba da haƙuri, ya kuma haɗa wannan da wannan. Wanda ya sai rariya ya san za ta zubar da ruwa. Wanda ya auri mace sama da ɗaya, to ya auri rigima. Rida hazi tuhayyiju sukhta hazi, haka wani malami yake cewa, rida hazi tuhayyiju sukhta hazi. Idan kana da mace biyu, idan wannan kayi mata kuna rimi-rimi, to waccan tana can kamar ta fashi, ba za ta yi farin ciki ba sai ta ga kuna tsiya-tsiya da wannan, to a nan ne za ta yi farin ciki. Ita ma waccan idan kanka ya haɗu da waccan, ita ma wannan ba daɗi take ji ba. To saboda haka ni a fahimta ta, kada a saki wannan ta farkon. Na taɓa babu wata hikaya a nan, hikayar tana da matuƙar muhimmanci. Ni dai Malam Bakar, tun da na ji ta daga bakin Shehu Ibrahim, ban sake jin ta a wajen wani malami ba, kuma ban sake ganin ta a wani littafi ba. Amma ban sani ba ko Malam Abubakar da yake ku ne masu leƙe-leƙe da Malam Abdulkadir, ƙila ko kun yi katarin samunta. Shehu Ibrahim, ka duba irin zaman da Barhama Jobi ya yi da Shehu, shekarun da aka yi. Magana fa da zan yi ta, wannan wata ce ta zo, sai ya yi mafarki da Shehu, sai ya ce da Shehu, Shehu ni idan ina sauri na zo zan yi lazumin safe ko na yamma, ba sai na karanta salatul fatihi ba, kawai kowane salati gajere sai in karanta. Ya ce sai Shehu Ibrahim ya ce da shi, eh, Ka iya yin haka, amma abin da ke aka fi so, ka buɗe da salatul fati, ka rufe da salatul fati. Abin da yake cewa, ya ce wallahi bai taɓa jin maganar ba, ko da a wajen Shehu bai taɓa karanta maganar ba, duk karance-karancen da yake. Ya ce wallahi sai kwanan nan ya ga littafi, ya samu littafin da karatun ya karanta. Wannan abin da nake so in faɗa a nuna mana shine a nan, kada mutum ya ji an ce Shehu Ibrahim ya ce kaza ya ce ai malaminsa ne. A'a, duk abin da kai Shehu Ibrahim ya ce, to wannan abin akwai shi a rubuce kuma ingantacce ne. Wannan shi ne abin da nake so mu lura da shi. To kissar ita ce, wani mutum ne na sani na cayinta da na soma za a ce eh mun taɓa jinta, amma mahallin shahida a nan gurin shine ni ban taɓa jinta ba, ban taɓa ganinta ba tun da na ji ta a wajen Shehu Ibrahim. Wani mutum ne a cikin malamai waliyai irin na da, ya ai babu abin da ba na da ba na yanzu. Yawa waliyai irin na da waɗanda karamarsu a hau zaki ne ya kawo wa mutum ice gida. Wannan bawan Allah in ya tafi yi wa matarsa ice, sai zaki ya zo ya gaishe shi, ya ce Allah ya gata mala, ina za a tafi ne? Ya ce wallahi masu gidan ne suka ce zan yi masa ice. Shi to ai gata mala, ai sai a hauni mu tafi. Yayi icen ya dora a kan zakin, maciji ya taho sa Allah ya gata malam, fitowa aka yi jejin, ce wallahi na zo ice ne, to kun san fa abin nan zaki ta kadari ne, gara a riƙe na ai bulala da ni. Ya riƙe maciji a hannunsa a matsayin bulala, ya zo gida ya sauke icensa, ya ce to shi kenan a koma gida, kada a taɓa wani fa, kada a tsorata sai Allah ya gabata mala, ai ba za mu tsorata kowa ba. Ana nan ina ya Allah babu ya Allah. Rannan wannan mutum duk wata karamar da yake da ita kamar an yi ruwa an ɗauke ɗif ta tsaya. Ya je ice zaki, ya je ice jeji, ya ga zaki ya doshe shi ya taso masa, ya ce ba lamari. Ya ga maciji ya toshe shi ya yi masa kumarki, ya ce to abu ya lalace, wani abu ya faru. Ya dawo gida ya zauna yana tunanin me ya yi. Sai ya ga mutane suna taucewa layi-layi, mutanen da shi bai taɓa ganin irinsu da wajen yawa. Duk inda aka wuce sai a ce gashi nan shine wannan, shine wannan, shine, sai aka dafa baki. Sai ya taso ya tambayi wani, sai ce kai bawan Allah, yan uwanka suna ta wucewa, me yake faruwa ne? Sai ce ai mu mala'iku ne na Allah, ai mamaki muka yi a wajen Allah yadda ladaka take ta hawowa sama, kullum lada ana ta turo maka lada, ladaka ana ta turowa, muka ce wannan wani irin bawa ne, wace irin ibada yake? Kawai sai muka ga ɗif. Shi ne muka tambayi Ubangiji, wannan Ubangiji, wannan bawa naka mutuwa yayi? Ya ce a yana nan da ransa. Ce to Ubangiji, abin da ake masa ne na lada muka ga baya zuwa. Ya ce ai kun san mu da zuciya muke magana, mu ba ma magana da jiki, da zuciya muke magana. To me ya faru Ubangiji? Yana da wata mace ce mai gasa masa gyada a hannu. Yawa, inda ka gaya Bahaushe haka ya gane. Yawa, yana da matarsa mai gasa masa gyada a hannu, ya haƙura da masibarta. To ina ya Allah babu ya Allah, sai ta mutu. Wannan bawa nawa sai ce in dai irin su wance ne, su ne mata, in zaman da ne da wance shine zaman aure, to na haƙura ya ishe ni.
Wance in tunda ta mutu ni na gaji na haƙura, ni da mace kuma shi kenan. To shi yasa mu ma muka dakata. Inna Allaha la yamallu hatta tamallu. Ukulufu min al-a'mal ma tutiquna. Inna Allaha la yamallu hatta tamallu. In za ku ɗora wa kanku aikin kirki wanda za ku rinka yi masa ba na farilla ba, ku ɗauki abin da za ku iya. Allah baya ƙosa sai kun ƙosa. To saboda haka Allah sai Allah ya gaya wa mala'iku ya ce to abin da ya sa kenan. Sai suka gaya masa suka ce to kaji, ya ce haka abin yake, ya ce to na gode, ku sauka lafiya, ku sauka lafiya. Suka gama wucewa, sai ya neman aure nan, ya je neman aure nan, mata huɗu gaba ɗaya ya haɗa ya tara su, ya ce dan Allah ba na son zaman lafiya gidan nan. To saboda haka na ce ita wannan kada a sake ta, a daure. Mam Bashir ga Malam Gadir, Malam Bakar.
Wato auro ta biyun zai gyara ta.
Ta biyu?
Ce auro ta biyun zai taimaka
Idan ya karɓi wannan nasihar tawa, yawwa, in ya karɓi nasiha ta ya haƙuri, to za ta iya gyara ta. Yawwa, amma in bai haƙure ba, dan mace, to Allah na tuba, Allah matubi. Da ka zama da muka abin da zan ce, cewa zan yi mace ko wali ya ce aka yi mata kishiya sai an yi wannan tinja-tinjar. To kuma sai na san waliyai mutane ne na daban, shi yasa. To wannan tinja-tinjar za a yi ta, amma za a zo a daidaita. Eh, za ta haƙura. Eh, yawwa, to saboda haka kada a sake ta, a ce na ce kada ya sake ta. Eh, Malam Abubakar, wannan abin nan ce tawassulin nan na Sayyidi Mahi wanda na taɓa gaya muku. To shine yanzu an yi ɗan photostat kaɗan, to za a raba wa 'yan uwa, amma wanda ma bai samu ba, a bari Malam Bashir sai an gama. A bari Malam Bashir, ba aikin Alhaji Umar ba ne, sai an gama. Wanda bai samu ba zai iya samu. Ta yaya zai iya samu? Mutum ɗaya idan ya aka bashi ya yi photostat 5 ko 10 ko 20 sai ya raba wasu. Yayi? To ni ma zan ƙare wani photostat ɗin a raba. Wannan addu'a ni fahimta ta yana da kyau a yawaita ta a cikin jama'a, saboda tawassuli ne yayi da manzan Allah. Kuma babu ko shakka wanda ya karanta wannan ya san abin ya fito daga zuciya tsarkakakka. Allah ya ba da ijaba. To ina za mu tashi? Ina ne za a tashi? O ba tsakiya jeji muka kwana kenan. A jeji aka kwana. To Allah ya ne. Ya yi kyau, ya yi kyau, ya yi kyau, ya yi kyau. To kaji ko? To Allah ya saka da alheri. Eh, Allah ya saka da alheri. A mu koma farko, ina ne? Wani babe ne na kusa? To ina ba da shawara mu koma jami'ul talaq din. Eh, jami'ul talaq. Wannan nuɗa za ta yi bayani akan wato to za ta yi bayani akan wasu ababe waɗanda aka iya buƙatuwa zuwa gare su, amma imami bai yi taɗarruki a kansu ba wajen bayanai da ya yi a kan saki. To shi yasa a nan ya tattara su ya Kawo su ya ce jami'u talaq. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب أنه قال: بلغني أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لرجل من ثقيف أسلم وعنده 10 نسوة حين أسلم الثقفي: أمسك منهن أربعا وفارق سائرهن. حدثني يحيى زنتدني عن مالك يا كربو daga إمام المذهبي، عن ابن شهاب يا كربو daga ابن شهاب، أنه قال يا ce balagani labari ya iso min، anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi, kala ya ce li rajulin ga wani mutum min saqifin daga Bani Saqif, aslama da ya zo ya musulunta, wa indahu ashrun niswatin, yana da mata uku ringis, mata uku ringis na aure. Eh? Au mata uku na to galadi kenan. Ashirin niswatin, mata 10 ringis. Wannan su Larabawa suna cewa da shi galab. Laraba suna cewa da shi galab. Shi ko Bahaushe ina cewa da shi kwata ko yayi kwata ko Malam Gadin. Kana son zuciyarka tana son ta faɗi wani abu, amma sai harshen kai faɗi wani abu. To shine galab. A'a, ban yadda bayan labai. Malam Gadin, kai ne alkali. Wai tuntuɓan harshe. Yawwa, kaji ko kaji yallaɓai. Ai ni ma na shiga na fa yi Hausan nan yallaɓai. Yawwa, kuma a jami'a na yi ta. Banda ta yawace yawacen makaranta, to ta jami'a ma na yi. Ai gaba da gaban ta ce sai yasa haka nake jefa lamarin wajen Malam Abdulkadir. Ai in ka aka ce tuntuɓan harshe to kuskure kenan. Wane ya yi tuntuɓan harshe to ya yi kuskure a maganarsa. Yawwa, amma galaɗi ba kuskure ba ne, ana cewa da shi ya yi kwata. Abu kaza yake son faɗa sai harshen sai ya faɗi wani abu. Ka gani? Tunda ai ka ga ringis da na ce, yanzu a ce mata uku ringis, alhali ga 10, da 10 da uku wacce ce tafi karɓar ringis? Ka gani? Ka gani? To shi yasa galaɗi ne. Ai Bature ya yi ƙoƙari wajen Hausan nan. Wallahi Malam Abubakar, in ka ji yadda fannin yake za ka yi mamaki. 1977 mun je Bayero ana wani course na daura, wasu Larabawa ne suka zo. To a can jami'a aka yi, sai aka bani ɗaki kusa da wani baturen Ingila. Shi baturen Ingilan ya yi doktora ne a Hausa a Ingila, amma ya zo nan Kano saboda ya ji abu daga masu abu. To wallahi mutumin nan, Malam Abubakar, hira hira ni da shi sai da ta kai sai ya jawo kalma ya ce da ni wannan kalmar Hausa ce ko Turanci ne ko Larabci ne, sai dai in cafka da ka, tunda ban san fannin ba, sai in ce da shi kaza ne, sai ce a'a, wannan kalmar asalinta Larabci ne, kaji asalinta, kaji yadda ta juya, kaji yadda ta lankwashe, kaji abin da aka zubar aka ɗauki kaza har ta zama Hausa. Mun daɗe muna wannan da shi, saboda haka fannin nasu yana da ban mamaki. Na'am. Magana kada mu shiga wata magana ba mu gama wata ba. Magana me ake? Yawa, wannan mutum yana da mata 10 ringis. Hina aslama, yayin da aslama Sakafiyu, yayin da As-Sakafi ya musulunta. Wannan As-Sakafi tarihinsa mashhuri ne, amma shi karatu irin wannan abin da ke muhimmi a ciki shine hukuncin da ke cikin abin. Yawa, ba tarihin mazajen da ke ciki ba, wannan kuma na wasu mazaje ne.
Eh, amsik, abin da manzo Allah ya ce da shi, to amsik min hunna arba'an, ka ɗauki huɗu daga ciki, ma'ana ka zaɓi huɗu daga cikinsu, wa farik sa'ira hunna, waɗanda suka rage kuma ka sake su. To a nan abin da ya sa musulunci ya yi wannan, saboda idan ba a manta ba da nake mana magana akan tsarin aure, kowace al'ada kamar yadda na faɗa, kowace ƙabila tana da nata tsarin aure. Amma kamar wani kirari da ake maza Allah sallallahu ne, ibaratu na shatta wa ma'anaka wahidun wa kullun ila zakal kamali yushiru. Da tsarin auren Bahaushe a da, da na Bayarabe, da na Inyamuri, da na Bafilatani, da na waye, da na waye, duk abin da ake nufi a haɗa namiji da mace a samu 'ya'ya shi ne. To saboda haka shi ma musulunci ya zo da nasa. To tunda musulunci ya san akwai aure a kowace irin ƙabila, kuma akwai karuwanci a kowace irin ƙabila, matar aure ba za ta zama daidai da matar banza ba, ko da a zamanin jahiliya. Anna gidan ranau da shayau, to a nan ma aure, macen aure ba kamar matar banza ba ce. Wannan ba wanda yake shakku akan haka. To shi yasa musulunci ya ce idan an ne ya zo da matarsa, tabbas matarsa ce, suka musulunta, sai su ci gaba da aurensu. Sabata ala nikahihima, sai su ci gaba da aurensu. To a nan abin da nake so mai la'akari da shi, idan zai yi saki a tsarin musulunci ne ko a tsarin su? Yawwa, to a nan kawai sakin da zai musu magana ɗaya ce, ba wai da al'adarsu ba, a'a, kawai ya canja addini, addini ya ce ba aure tsakanin musulmi da kafiri kawai. Saboda me? Saboda ba za a koma a ce sai an yi, sai ya rabu ta al'adarsu ba yadda ya ɗauru ta al'adarsu. Saboda mutum da ya canja, ya yi sabon addini, to shi kenan sabon addini shine yake da majority. Amma kuma a nan gurin, ko a musulunci yadda lafazin ya zo, ya rabu da su ba ya sake su ba. Na fata mu lura, akwai bambanci tsakanin ya rabu da su da ya sake su. Domin wannan rabuwar idan aka yi ta ba sunanta saki ba, sunanta buɗe aure. Yawwa, to saboda kawai sakin, saboda ya zama addini ne, addini ne ya raba. In ya raba sunansa fashu, ko da mata ita ke nan kwandala, to haka za a yi. Eh, balantana wa'annan da zai ga sunan goma ringis ya zaɓa. To a nan nake so in yi mana ƙarin tini, domin mutumin da yake bin sawun wasu addinai ya san akwai mutanen da suke da mata 100 na aure, akwai wanda suke da mata 700 na aure. Yawa, sauran annabawa ga su nan, wani ma sai abin da yake so zai aura, kuma duk daga Allah, in ji Allah. To amma mu da yake mu ne addinin ƙarshe, duk abin da Allah yake da shi na alkhairi wanda ya tanadar wa ɗan adam, to yanzu ne ɗan adam zai ci gajiyarsa, saboda annabin ƙarshen zamani ya zo. Ba alkhairin da Allah zai aje ya aje shi, to wa za a ajewa? Waye zai zo wanda ya fi mu? To saboda haka mu ne na misali.
Menene na misali? Na gaya mana makon da ya wuce cewa idan mutum yana da mace huɗu, aka ce kwana biyu biyu ne, in aka bar mace sai an kwana nawa za a dawo mata? Kwana 6. To kwana 6 ɗin nan da za a ce a wuce shi, to wata an kware ta. Magana ta fito fili? Wata an kware ta. Shi ko musulunci bai taɓa tara mutane ba, ko ya tsara wata harka ya bari aka kwari wani ko aka wulaƙanta wani. Magana ta fito fili ba da bakar. Ka ɗauki tsarin masallaci, ka duba yadda aka shirya zaman sahu, ka duba yadda aka shirya zama wajen sallah. Saboda mi? Saboda a mutuntawa duk wanda aka gayyata. To haka nan wajen auratayyar, tunda Allah shine ya ce ya sa baki, to zai tsara abin da yake ba za a kwari kowa ba. Tunda in aka wuce kwana 6 wata za ta cutu, to kada a wuce 4. Amma shi mutum karin kansa bai kamata a ce ainihin a yi masa oda ba. Ba za a yi mutum iyaka ba, tunda shi ne mai aure. To idan bukatarsa ta wuce mace 4, to ya je ya auri kuyangi. Idan babu kuyangi, ya hada da azumi. Na?
Ko ya saya.
Eh, to ba tambayar ta kamar Abubakar tana da kyau, amma ai tun da cewa aka yi bukatarsa ta wuce mace 4, to sai ya ƙara da kuyanga, ba ya aura ba, ya saya. Domin in ya aura za a koma gidan jiya. Yawwa, sai dai ya saya ko a bashi. In ya saya ko aka bashi, to ita ba ta da oda, ita kuyanga ba ta da oda. Ita matan aure ita ke da oda, ita ke da lokaci, ba za a je ran kwanan wata wajen wata ba, kuma dole sai an zo ran kwananta an mata kwananta. To amma kuyanga ba ta da wannan. To kuyanga kuma daga 1 zuwa 1000 idan mutum zai iya tarawa, Allah bai iyakance ba. Yawwa, yana sauna ya fito ko? To, na'am.
An na tuna wani irin aure da ake yi.
Na'am.
Wato su can maguzawa a da.
Na'am.
Akwai wani aure da ake cewa auren bagiro.
A auren me?
Bagiro.
Bagiro, na'am.
Wato idan su sakamakon cewar matar kirki ba ta daidai da ta banza ɗin nan.
Na'am, na'am, na'am.
Idan aka tashi bikin, daman za a zo a taru.
Na'am. Na'am.
Kafin a ɗaura aure. Kowa zai kawo taimako yadda zai iya na akuya.
Na'am.
Sai a tara gobe, kuma sai a zo da kare sai a ɗaure.
Na'am.
To idan an gama yarjejeniyar za a ɗaura aure, to akwai gwaji.
Na'am.
Dama akwai takobi irin yawo jini na wuce.
Eh.
Sai a ɗauko akuya, sai a ɗora turmi a nan, nan turmi, sai a mutum ya hau nan, mutum ya hau nan.
Eh.
Sai wannan ya riƙe gaba, wannan ya riƙe baya. Mai takobin nan sai ya zo, idan ya sari akuyan nan, to idan ya raba ta, wannan wacce za a ɗaura a auren, ko budurwa ce ko bazawara ce, to ta taɓa ɓarna.
Subhanallah.
In dai takobin bata kama ba, to shikenan karanta ya kai tsaiko, bata taɓa kwantawa.
Subhanallah. Kaji ko? Kaji ko? Eh, ai haka yake gaskiya.
Sai a bata ta hada da su.
Eh.
Takobin bai kama ba.
Subhanallah.
Kuma ya kama, to karen sai a bata, kuma dole iyayenta su je su ci gaba da kiwon wannan kare.
Subhanallah.
Shine masu malaman suka ce shine asalin abin da ya sa wasu gidajen maguzawan lalle sai an gansu da kare, to yar gidan ce ta taɓa yin alfasha.
Subhanallah, subhanallah. Kaji ko? Ai shi ne. To ai shi yasa shi musulunci in kaga yayi harkarsa, to da asali. Eh. To ka gani? Ka gani? To yanzu wannan masu wannan ka'ida ka yi kyamar cewa su tabbata akan auren su? Ai ba a yi kyama ba. Duk abin da ake so a kare sun kare.
Eh, na'am. Wa fariq sa'irahunna, ragowar duka ƙyale su. To wannan abin da za mu fahimta a nan gurin shine magana ce ta saki, amma ba kai tsaye ba. Kaga ai ba ai wannan magana ba can babukan da suka wuce. Eh, to wannan saki ne amma ba kai tsaye ba, saboda me? Cewa ake da shi fashu ko yawa budewa ne. Eh, na yawa ba da baka ke tafi kai tafi. Na'am.
Wani bawan Allah ne ya ga an zo gabar da zai tambaya.
Ta me?
Akan matsalarsa ta yi daidai da aure.
To bismillah, ka ce da shi bismillah. Na'am, na'am, menene? Na'am, ina jin ka, ina jin ka. A kai zaman ka, ina jin ka, ina jin ka. Na'am, na'am. Ɗayar sai Allah ya mutu rasuwa. Na'am, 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 na'am.
Amma sai zan wato ita wannan ba ta yi mun daɗi.
Na'am.
Sai ta shekara ba ta
Na'am.
Gaya wa ainihin wato wanda na aure ta a wajensa.
Na'am.
Babban malami ne gidan Shehu Malam.
Na'am.
Malam Alhama.
A na san man Dalha, ai ɗin nan mun san shi.
Na gaya masa abin da ke tura ta yi mata faɗa. Amma duk da haka sai na saki sai na koma gidan nasu.
Eh, to yanzu me tambayar? Me tambayar?
A tambaya ta aure zan yi a lokacin. Bayan shekaru 6 ta nemi aure. Sai ya zama wato ni ba zan zauna gidan saboda auro ta ta zo ta koya mata ɗabi'u.
A ba za ta koya mata ba, ai halin su ba ɗaya ba ne. Eh.
Sai na gaya mahaifanta.
Eh.
Bayan na gaya mahaifanta kuma na gaya su ɗaurin aure na. Saboda haka sai na auri ita wannan da na sake ta. Yarinya kwana ɗaya wannan tana.
A ni da an gaya man da ba a sake ta ba.
Saboda haka sai ainihin wani malami na gidan Shehu Malam ya masa sai zo sai na zo shi da tambaya.
Eh.
Da ya gaya masa sai ce wannan na gaya wato ma'auran waliyanta da waliyi. Sai kuma gaskiya ba ka zuwa ka gaya masa.
Yawwa, yawwa.
Saboda haka ita wannan wanda na aura sai Shehu Hadi jikan Shehu Malam wadda na riƙe ta ɗan Shehu Tijjani, matar Shehu matar Shehu Hadi, matar Shehu Hadi sai ta riƙe shekara 16 har ta aure da ita ta haihu ɗaya.
To wai da tambayar nake so saboda mu ci gaba da karatu.
Allah ya rabuwarsu.
Tambayar menene abin tambaya a ciki?
A tambayar kawai abin tambaya don saboda an zo a mahallin cewa idan mutum yana da mace biyu kar ya saki uwar gida. Shi ne zan zo tambaya a wannan halin da ake ciki.
Ya ai babu ko kusa magana bata, ai babu mahalli a nan. Matarka ce kake da ita ka sake ta, to ai kaga me tsakanin kuma yanzu? Inda kafin ka sake ta ka zo kamar yadda wancan yayi, kaga sai a gaya masa, a yi masa bayani, a ce ga hujja, ga hujja. Amma ka sake ta ba kai ba ita, eh, ba wani abu tsakaninku. To madalla. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب أنه قال: سمعت سعيد بن المسيب وحميد بن عبد الرحمن ابن عوف وعبيد الله بن عبد الله بن عتبة ابن مسعود وسليمان بن يسار كلهم يقول: سمعت أبا هريرة يقول: سمعت عمر بن الخطاب يقول: أيما امرأة طلقها زوجها تطليقة أو تطليقتين ثم تركها حتى تحل وتنكح زوجا غيره فيموت عنها أو يطلقها ثم ينكحها زوجها الأول فإنها تكون عنده على ما بقي من طلاقها. قال مالك: وعلى ذلك السنة عندنا التي لا اختلاف فيها. وحدثني عن مالك يا زنتدني عن مالك يا كبو daga إمام المذهبي عن ابن شهاب يا كبو daga ابن شهاب Annahu qala, ya ce sami'tu Sa'id ibn al-Musayyib, na ji Sa'id ibn al-Musayyib yana cewa wa Humayd ibn Abdurrahman, da Humayd dan Abdurrahman, wa Ubaydullah ibn Abdullah, da Ubaydullah dan Abdullah dan Utbata dan Mas'ud, da Sulaiman dan Yasar, dukkan su suna cewa sun ji Abu Huraira, Allah ya kara masa, yana cewa shi yana cewa na ji Sayyidi Umar dan Khattab yana cewa duk matar da talaqaha zawjuha, mijinta ya sake ta, tataliqatan, saki ɗaya tal ko jal ko kadai, au tataliqatayn, ko kuma saki biyu kawai akwai ragowa, sun mataraka, sannan sai ya batta ya zira mata ido hatta ta hilla, har damar komo da ita ta wuce shi, har damar komo da ita ta wuce shi, watan kiha zaujan ghairahu, ta je ta auri wani mutum ba shi ba, fa ya mutu alha, shi mutumin sai ya rasu. Kai ku dan matso nan, ku dan matso nan, ku dan matso nan. Na'am. Fa yutalliqaha, sai fa ya mutu anha, sai ya zama ya rasu, suna tare ya rasu. Kaga ta kaba idda za ta yi, shikenan ta auri wani. Sunan kiwa zaujuha al'awwalu, kuma daga baya sai mijinta na farko ya zo zai aure ta. To fa innaha, ita wannan matar, ta kunu indahu, za ta zamanto a wajensa, alama baqiya min talaqiha, a bisa ragowar igwai waɗanda suke tsakaninsu. To ya sai da ta ɗauro ragowar igwai dai wanda ke tsakaninsu in akwai. Saboda kaga idan saki ɗaya mata ta je ta yi aure aure, ya dawo ya aure ta, sai ya sake sakinta, sai ce to biyu fa kenan, biyu fa kenan, ka bi a hankali, yawwa saura ɗaya kenan. To idan ya sake sakinta, kaga sun cika uku daidai.
Akar magana, na ɗauka kamar sakin da ake wannan da ta aure, na ɗauka sakin ɗayan ya kauce.
To ɗauka za ka yi ko fahimta za ka yi? Abinda ba da ka ake tafiya ba, albala musu wala bakar, ai ba da ka ake tafiya, ga nasi ka gani. To ka ai duk in kana da wani abu da ka, in kana da kayan ka sai ka aje tun daga na kirki. Sai wala da ban dariya kake, wai ina jin ai ana karatu sai a ce ga nasi, yawwa. Da ko kuma karatun da bai fito ba na musu. Eh, a tsokanar sadiki. Ai ni abin da ya ban dariya, ga karatu ya fito tanwar, wai ina jin ya ɗauka kaza ya yi kyau. Kana Maliku imamul mazhab ya ce wa ala zalika sunnatu indana, mu mutanen Madina haka abin da muka ɗauka annabi ya ce ayi kenan. Eh, saboda haka mu a haka muke, allati la ikhtilafa fiha, babu raba ɗaya biyu akan wannan mu a wajen mutanen Madina. Eh, an fahimta? Yawwa. وحدثني عن مالك عن ثابت بن الأحنف أنه تزوج أم ولد لعبد الرحمن بن زيد بن الخطاب قال: فدعاني عبد الله بن عبد الرحمن بن زيد بن الخطاب فجئته فدخلت عليه فإذا سياط موضوعة وإذا قيدان من حديد وعبدان له قد أجلسهما، فقال: طلقها وإلا فالذي يحلف به فعلت بك كذا وكذا. قال: فقلت: هي الطلاق ألفا. قال: فخرجت من عنده فأدركت عبد الله بن عمر بطريق مكة فأخبرته بالذي كان من شأني، فتغيظ عبد الله وقال: ليس ذلك بطلاق وإنها لم تحرم عليك فارجع إلى أهلك. قال: فلم تقررني نفسي حتى أتيت عبد الله بن الزبير وهو يومئذ بمكة أمير عليها، فأخبرته بالذي كان من شأني وبالذي قال لي عبد الله بن عمر. قال: فقال لي عبد الله بن الزبير: لم تحرم عليك، فارجع إلى أهلك. وكتب إلى جابر بن الأسود الزهري وهو أمير المدينة يأمره أن يعاقب عبد الله بن عبد الرحمن وأن يخلي بيني وبين أهلي. قال: فقدمت المدينة فجهزت صفية امرأة عبد الله بن عمر امرأتي حتى أدخلتها علي بعلم عبد الله بن عمر، ثم دعوت عبد الله بن عمر يوم عرسي لوليمتي فجاءني. To, ina fata mun fahimci hikimar da imami yasa yake cewa jami'u kaza, jami'u talaq. Mun ji salon saki biyu wanda da ba mu ji shi ba ko? Don sai na uku wanda da ba a yi maganarsa ba. Ya ce wa haddasa ni an Malikin, ya hazanta din an Malikin, ya karɓo daga Imam al-Mazhabi, an Sabit ibn al-Ahnaf, ya karɓo daga Sabit dan Ahnafi, annahu tazawwaja, shi Sabitu dan Ahnafu ya auri umma waladin, wata ummul walada. Abinda ake cewa ummul walada, mutum ne zai sayi baiwa ko a bashi kyauta ko kuma ya gaje ta, shi kenan sai ya yi sadaka da ita. Ana nan ina ya Allah babu ya Allah, sai ta samu ɗa da shi. To idan ta samu ɗa da shi ta zama ummul walada, ma'ana ɗan da ta haifa ya sa ta zama ‘ya, amma tana jiran Allah ya yi wa mai ita cikawa. Muddin mai ita yana numfashi a duniya, ke zo ki man kaza ce, yawwa baiwa ce. Muddin yana da rai baiwa ce. In ta haifi 'ya'ya 20 ko 30 baiwa ce. Amma ran da Allah ya sa ya rasu, to shi kenan sai ta yi hamdala. To tunda ta zama ya, eh, ta zama ya, ta zama ya, saboda haka sai ta yi hamdala, ta zama ya. In ta gama idda za ta auri ainihin wanda take so, kamar yadda 'ya'ya suke yi. Kuma daga ran nan idan za ta yi idda, idda za ta yi ta me? Ta 'ya'ya. Duk abin da za ta yi na 'ya'ya za ta yi. Wa ya jawo mata? Ɗan da ta haifa ko 'yar da ta haifa. To wannan ita ake cewa ummu walada. Yawa. To shi wannan Sabitu ɗan Ahnafu tazawwaja umma waladin, ya auri wata ummu walada tawa ta Abdurrahman ɗan Zaidu ɗan Khattabu. Ana jin maganar nan? Kala ya ce fada ani Abdullahi bin Abdurrahman, ɗan shi mai wannan baiwar. Maganar ta fito? Ɗan mai wannan baiwar wanda ya mutu, shi ya kira wannan wanda ya auri ita wannan ummul walada. Magana ta fito? To faji'tuhu, sai na zo masa, fada khaltu alaihi, da na shigo wajensa. To a nan ya kamata in yi wani bayani. Abin da yake jawo irin haka, shi wanda aka auri uwarsa ko matar babansa yana ganin wanda ya aure ta bai isa ba. Yawwa, saboda karatun ya fito sosai, Malam Abubakar ko? Yana ganin wanda ya aure tan bai isa ba. Yaya za a ce wane ne zan ce da shi baba, ko kuma wane ne mijin babata, ko mijin matar babana? Maganar fa kenan. To shi kenan, shi wannan ɗan nasa sai ya kira mijin ita wannan mace ummul walada. To bara mu ji me ya faru. Faɗa haltu alai, sai na shiga shi wajen wannan wanda ya kira ni. Fa'iza siyaɗin, abun ban mamaki, sai ga daman bulaloli.
Bulala an aje daman bulala gefe, mawdu'atun an aje ta. Wa iza qaidani, sai ga mari ankwa guda biyu an aje, min hadidin na ƙarfe, wa abdani, ga wasu ƙatta tiƙa-tiƙa suna ta huci. A yanzu ya ga karatun ya fito ko? Ya gane ya fito. Dan ajilisa kuma ya zaunar da su kawai jiran umarninsa suke yi. Bakala sai ce da ni da na zauna, ɗallika, ya ce wance saki wance, ka ce ka saki wance, eh, ka ce ka saki wance. To da ya duba ya ga yadda yanayin gurin yake, ga isassun bulala, daman bulala aje, ga mari, ga kata suna ta huci. Ƙala ya ce ɗallika, ya ce ka sake ta, wallazi wa'illa ina so in gaya maka idan baka sake ta ba, fallazi yuhlaf bihi, na rantse da wanda ake rantsuwa da shi, ka kasa kunne da kyau, fa'altu bika kaza, zan sa a yi maka dukan tsiya gurin nan, ai ma liga liga, kuma in ɗaure ka, kuma in ga waye zai isa ya kwanto da kai. Kai ne kai isa ka ce ka auri matan babanmu? Waye kai? Baƙul sai na ce a'a, ai abin ba na zafi ba ne, maganar saki ne ko? Ya ce to na yi 1000. Ba shi kenan ba, uku ake, ce to na yi 1000. Ce to tashi ka fita. Fa kharajtu min indi, sai na fito daga wajensa. Fa adraktu Abdullahi Ibn Umar, sai na ce a'a, wannan lamari haka za a yi. Sai na samu sai dai Abdullahi dan Umar bi dariƙe Makka, ta kan hanyar Makka. Fa akhbartu, muna tafiya sai ce kaji kaji abin da wane ya man, billazi kana min sha'ani, abin da nake ciki. Fa tagayyaza Abdullahi, sai dai Abdullahi dan Umar nan sai ɓace, ya ce me yasa mutane suke haka? Ina ruwan shi? Ya zai shiga tsakanin miji da mace? Ina ruwansa? Shi zai aure ta in aka bar shi da ita? To fataga ya za wa kala, ya ce laisa zalika bitlaqi, ya ce to ina sanar da kai wannan sakin ba saki ba ne, matarka tana nan a matarka. Wa inna lam tahrum alayka, ba ta haramta ba a wajenka. Farji ila ahlika, ka koma ka taho da matarka. Qala falam taqrirni nafsi, wannan maganar sai dai Abdullahi dan Umar ya gaya masa, sai na ji kai anya an nace fa saki 1000, to ya zan ce kuma yanzu a ce shikenan kuma a ce kuma matata ce. Maganar dai bata kwanta man ba, ya gaya man na ji daɗin ta, amma dai ban amince ba. Hatta ta Abdullahi bin Zubair, ina nan har sai da na zo wajen sai da Abdullahi dan Zubair. Wa huwa yawma izin bi Makka, a ran nan yana Makka, amirun alaiha, shine sarki a Makka. Fa abartu billazi kana min sha'ani, na gaya masa nace to kaji kaji fa abin da ake ciki. Wa billazi qala li Abdullahi bin Umar, da abin da sai da Abdullahi dan Umar ya gaya man. Qala, ya ce fa qala li Abdullahi bin Zubair, sai da Abdullahi dan Zubair ya ce da ni lam tahrum alaika, ya ce matarka ba haramun bace, farji ila ahlika, koma wa iyalanka. Wa kataba ila Jabir ibn al-Aswad, sai shi da yake shine amiri gaba ɗaya, sai rubuta wa Jabir dan Abdullahi, wa huwa amirul Madina, lokacin shine gwamnan Madina. Ya amurhu, yana umartarsa an yu'aqiba Abdullahi ibn Abdurrahman, wancan dan wanda aka auri matar babansa. Sai shi wannan sarki ya ba da umarni ya ce a ladabtar da shi, a kama shi, a gurfanar da shi, a nuna masa kurkurensa, kuma a ladabtar da shi. Ya zai shiga cikin tsakanin miji da mace? Wa an yukhali baini wa baina ahli, kuma a gaya masa lalle lalle ya fita zancen matan nan, kada a sake jin magana sa a cikin tsakaninta da wannan. Fakadin Madina, ta ce to da aka yi haka sai na zo Madina. Faja hasu Safiyata, sai na shirya Safiya, ma'ana na bata abubuwan da take buƙata, misali yan gwari-gwari. Faja hasu Safiyata, Safiya din ne ya ce matar sai dai Abdullahi, Eh, Safiyatu ya yi kyau, malam ya yi kyau. Malam ka kana ji ko? Ya yi kyau. Fajahaztu. Fajahaza yau wato to kaji inda baban wasali saman ya zo man. Allah ji kan bara mu jof. Wata rana Malam Abubakar, ina sana ta faɗa maganar nan ko? Na faɗa ya to ai baya haƙuri akan kuskure na wajen wasali. Da ni da Malam Zakari Zugu da Usman muna karatu a ɗakin, sai aka ce Shehu yana kira. To sai muka fito za mu rako shi. To Usman da Zakariya suna hira, wani mafi'uli ne sai aka yi masa rafa'a, sai ya juyo ya ce hazir. Kawai ya juya, eh, hazir. Wallahi kai, ai larabci ya yi asara. Ta larabiya ta yi asara. Na'am. Fajahazat Safiyatu imra'atu Abdullahi Ibn Umar, sai a Safiya a mata Abdullahi dan Umar sai ta shirya imra'ati matata, ma'ana ta je ta shirya ta, tunda idan aka ce mace za ta koma gidan mijinta, ai kaga za a yi yan kintse kintse, dan ƙunshi ne, dan waye dan waye, to duk za a yi wannan. Hatta adkhalaha alayya, haka ta jibinci komai har ta shigo da ita wajena, bi ilmi Abdullahi bin Umar, da sanin si sai da Abdullahi dan Umar. Sun da wuta Abdullahi bin Umar, saboda dai samun ƙarin samun natsuwa, sai na ce sai da Abdullahi dan Umar ina gayyatar sa walima yawma ursi, ranar da za ta tare, li walimati, ga walima ta, faja ni ya zo man. To a nan an ji kuma ta wani sabon salon sakin wanda imami bai yi magana sa ba a can, cewa da za a ritsa mutum a ce ya saki matarsa ko a yi masa kwab ɗaya, sai ce a ya saki. Saboda me? Saboda ya zauna lafiya. Amma idan ya yi wannan sakin, saki ne ba saki ba ne. Yawwa, saboda ƙa'ida ita mace ba wanda zai saka wa wani ita sai mai ita. Amma akwai abin da zai iya faruwa wanda wani zai yi tunanin sai ce to yaya, me yake ciki? Za ka ga al'adar Bahaushe da yawa za a ga cewa mutum ba shi zai saki matarsa ba, shugaban gida ne zai ce an sake ta. To idan ba a manta ba, wannan abin ba da jahilci ake yin sa ba. Ai akwai hakamaini da shari'a ta yadda a yi su ko? Hakamun min ahliha wa hakamun min ahli. To saboda haka waɗannan su ne suke zama su yi shawara su ga cewa auren nan dai babu alheri a cikinsa. Yawwa, amma da mutum a ce wani mutum kawai zai daki ƙirji ya ce wanan me mun sakan masa matarsa, to ba ta saku ba. Eh, ba ta saku ba. Uba ba zai sakan wa ɗa matarsa ba, haka nan wani ba zai sakan wa wani matarsa ba. In ka ji wani ya saki matar wani ta saku, wannan tsarin ne na hakamaini ko kuma mai hukunci kamar alkali ya bincika ya ga ƙwaruwa. Mace ta je wajen alkali ta ce Allah ya gafata malam, ya ce baiwa Allah lafiya, ta ce mijina nake ƙara, me ya faru? Bai iya ciyar da ni. Haka ne, haka ne, kafa ki kawo mana wasa. Allah ya gafata malam, a bincika a ji. To idan alkali ya bincika ya ji, aka kira shi ya ce to ai Allah ya gafata malam, ai ba zan iya ba ne, ina iya ƙoƙari na. To ke kin ji yana iya ƙoƙarin, zaki hakura da haka? Ce ba zan hakura wa malam, ni a raba ni da wannan, haka kawai yunwa ta je ta kashe ni. Sai alkali ya bata takarda ta je ta idda, daga nan shikenan ta samu wani miji ta aura. Eh, to wannan shine. Amma duk mai miji ko da bawa ne sai shi zai sake ta. Yawwa.
Akaramakallahu.
Na'am.
Dangane da shikan alkali.
Na'am.
Shi akwai wani kaidi da aka yi mai ne ko duk sanda alkali ya yi saki a ɗaya ake ɗaukarsa?
Eh to shi ire-iren waɗannan ai abu ne Wato shi saki, Malam Abdulkadir, ya kamata mu fahimci wani abu. A wajen musulunci yana matsayin safiyar taya a wajen mai mota. Yawa, safiyar taya a wajen mai mota, idan lalurar buƙata da ita ta zo babu ita, yaya ɓacin rai? To idan aka ɗaura ta, za a dogara da ita? To ire-iren waɗannan sakin duka abin da su malamai suke ɗauka ɗayan abu biyu ne. In ma dai ai saki ɗaya, matsala ce ta taso a raba, shikenan, in hakan ya fi alheri a tafi a haka. In kuma an ga matsala ta gushe za a daidaita, to an bar dai dama. Ko kuma a ce a buɗe, kaga shine mamin babu aula. Yawwa, to ni dai fahimta ta kina, amma ban san Malam Abubakar zai ce ba. To yayi kyau. Na'am, na'am, yawa, yawa, yawa.
Ya kan makalla da daga baya bayan an yi wannan sakin kuma Allah ya hore masa, ya ga zai iya ciyarwar, ya koma gurin alƙali. Matan nan tawa da aka saka min saboda rashin
Ya ba sai an koma wajen alkali ba, ai ba sai an koma ba. Ai shi abin da yasa za a je wajen alkali saboda kada wanda bai isa ba yayi ta tashi. Yawa, wanda bai isa ba yayi ta tashi, shi yasa alkali zai sa ƙarfin mulki ya ce na sake ki, in kin samu miji ke aure. Amma idan suka za su daidaita, sai je su daidaita kayansu in akwai ragowar igiyar aure. Eh, dama shi alkalin an gan shi, ai kaga shi ai salanga ne, sai lalura ke kai mutum can. To ko da yake wannan Hausa, Zakiru, na'am, Zakiru, na jinka.
Wacce ta kai ni kotu ko ba ni ba ita ai.
A to ai ba haka ake ba Zakiru, ai ba a haka. To ai ita kotu ai an kai an je ne saboda gyara, ko? Yawwa, a ce kai duk wacce ta nemi a gyara zama tsakaninka da ita ba kai ba ita, sai a baka kai ta ta'asa yadda kake so, ai ba zai yi ba Zakiru.
Duk karatun da aka yi baya nan.
Har shikenan, shikenan, kaga illa rashin zama makaranta kenan.
An yi karatu da kissa ne.
Ka gani, ka gani, kaga Alhaji Umar da yake yana zaune, ai kaga shi ba zai wannan tambayar ba.
Wato an sako waɗannan har a mutu ta wannan duk abin da ake ji wallahi ina ji.
Ba ka ji.
A kai wata
Karatu sai da natsuwa, ba a natsa kake ba Zakiru. Mu je ina ne?
Ai nan ma cewa an yi masara ke gida ba ka kusa. Cewa kai masara.
Ina ne, ina ne, ina ne, wani hadisi ne? To abin da nake so a nan, abin da nake so a nan, mu gane mu daɗa samun hikimar imami na cewa jami'u talaki ɗin nan ga wani sabon salon saki wanda da ba a ji shi ba. Saboda haka saki ba a yin sa sai idan mutum shine ya yi abinsa. Yawwa.
Akar makalla, akwai mutum da shaƙiƙinsa.
Na'am. Na'am.
Mutum ne da shaƙiƙinsa.
Na'am.
Ana zargin matar tana wani abu wanda bai dace ba.
Na'am.
Shi ko baya ganin wannan, sai shaƙiƙin nasa ya zo gashi gashi. Sai ya ce lalle lalle sai ya saki wannan mata saboda ana zargin ta. Amma shi mijin baya gani. Amma su jama'a ta sun shaida tana sha'ani wanda bai kamata ba. Aka tilasta shi yau da sakin yayi.
Ko ba gaji kace an tilasta shi ba? Ai la talaqa fi iglaqin. La talaqa fi iglaqin.
Shi aka makalla ita tana kamar irin yawon nan ne.
A faferan be. Shi abin da ake so, Malam Musu, duk abin da za a yi ya kamata a lalibi shari'a mai ta ce. Yawwa, a aji al'ada gefe, a tambayi mai shari'a idan haka ta faru mai ta ce a yi. Abinda ta ce a yi, a yi shi. Yanzu a nan abin da ya kamata, ai ba wai shaƙiƙinsa ba ko babansa ne, ba ya da dama da zai tilasta mutum ya saki matarsa. In kuma ya tilasta shi ya sake ta, sakin bai yiwu ba. La talaqa fi iglaqin, hadisi ne. Idan aka ɗaure wa mutum fuska, kama tun daga ɗaurewar fuska har zuwa Wancan bawan Allah wanda aka aje daman bulala da mari da katta suna huci, zuwa wannan mutum kawai canja masa fuska aka yi. To in kaga za ka zauna da ita ba shi kenan sai ka zauna da ita. A ai ba haka. To ya zami da kai tunda ka zaɓi matarka akan mu? Ba shi kenan ba sai ka je kai ta zama da ita. To ai kaga wannan kaɗan ne akan wancan. To tun daga wannan igilaki na ɗaura fuska har zuwa wancan, to duk in aka yi saki bai yi ba. La talaqa fi iglaqin. Yawwa, abinda shari'a take so, idan aka samu rigima ko aka samu matsala a tare da mace, ai yar amana ce, ba tattarawa za a yi ba a banka ta wuta. To yanzu kenan an tattara, yanzu an banka ta je ta yi karuwanci ma, ku dai shi kenan mun tsira mu, kawai ta je ta shiga karuwanci. Ba haka ya kamata ba. Me ya kamata? Kai wani zo matan nan taka baka nan, mu shige shigenta ba mu gane masa ba. Abinda muke so gaskiya, a samu iyayenta, mu mu zauna mu gaya mata halin da take. In ta ga za ta daina to shi kenan, in ba za ta daina ba to kai mun gaya maka ka san matakin da za ka ɗauka. Don Allah haka yi Malam Hamisu? Eh, kai nake tambaya Malam Hamisu. Ka gani idan aka yi haka aka samu ahalun min ahliha, hakamun min ahliha wa hakamun min ahlihi suka zauna, to abin da ya samu ka zauna, wance amana ce kuka bamu ko mun ɗauka, wane ɗanmu ne amma ban fi son sa ba fiye da wance, yau ta zama mu mun zama ita. To amma a gaskiya wance mun ganta tana abubuwa wanda suke ba ma so kuma ba daidai ba ne, dan ba za mu so 'yan mu ta yi haka ba. To shi yasa muka ga cewa ya kamata mu gaya muku, idan ta ga za ta daina to mu haka muka fi so. Kuma a yau a duniya ba waɗanda za su gaya mata kamar mu da ku. Kuma idan sharri muke so ba za mu kira ku ba, idan ɓatanci muke so ba za mu kawwame ku mu faɗa ba. A yi abin da ya cikin aminci da ƙauna. Idan za a tashi da yarjejeniya, to in ta sake to mun fa ba za mu iya zama da ita ba. Kaga kenan an ɗauki saki. Idan kuma ta yi wa kanta nasiha ta daina, to mu haka muke so. To idan aka yi irin wannan zaman, to kwamiti ne na yarjejeniya ya sake ta, ba wancan ba. Amma wancan an nuna fawa ne. Bahaushe da yawa yakan yi haka, wallahi da yawa bahaushe yakan yi haka, ya ce wa kai ke dan iyayenki an sake ki, ta ki wa mutane gudu. Ba haka? Kaga ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Waɗannan hanyoyin da na bayyana mana na saki su ne waɗanda shari'a ta faɗa, kuma su ya kamata a ce a bi. Eh, amin amin. In abu ya yi tsamari ana ganin kada akwai matsala, sai a hada da alkali.
Ai shi abun
Na mala bakar
na ce abun ai bai ma kai kwamitin.
abin da to yanzu an Alhaji ne ba Alhaji Umaru, yanzu ne aiki ya zo kan Alhaji Umaru. Yawwa, Alhaji Umaru, yanzu aiki ya zo kanka, amma da ba naka ba ne. Na'am, ina jin ka Malam Abubakar.
A na ce ai shi tambayar da yake abun bai kai a kafa kwamiti ba kuma bai kai a je alƙali ba.
Na'am. To amma kuma ya kai ai saki Malam Abubakar.
A'a, shi ai maganar saboda ba saɓani ne tsakanin shi da ita ba. Illa kawai shi tambayarsa tana ƙarƙashin hadisin imra'ati la taruddu yada lamis.
To ai
Tunda shi yana son matarsa.
to ai kaga yayi kyau Malam Hamisu, kaji wannan kadiyar. To wannan kadiyar da Malam Abubakar ya faɗa, ita ma abinda take buƙata ba a nuna ƙarfi ba. La ta da'u yada lamisin. Ka gane ko? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai kaga yayi ishara cewa A rabu da ita. Amma shi ne zai rabu da ita, ba annabi ne zai raba auren ba. Ya ce annabi ni fa ina son mata ce, ce to je ka zauna da abakka. To ai kaga wannan an bi shari'a, kaga wannan shine tsantsagwarin shari'a. Amma abin da ke matsalar a nan gurin, shi shaƙiƙin ne ya ɗauki fawa a hannunsa cewa lalle lalle ka sake ta. To ai lalle lalle ka sake ta, ai wannan ina ganin bai daidai ba. A ɗauki matakin gyara, a gyara ta tunda taku ce. Idan ba ta gyaru ba, a sake ta da hujja. Kuma shi kaga yanzu Malam Abubakar ma yanzu na fahimci maganar ka. Yanzu ƙarshen ta Malam Hamisu, shi ɗan uwan naku yanzu ba a yi masa gwaninta ba. A'a, saurara ka ji, ai ba wai baya garin ba, ko yana gari ko baya gari, abinda ake magana ai shi gani ake wani alƙaƙai ne za a raba shi da shi. To ba a yi masa gwaninta ba in ta ɗauro. A to ba abinda annabi ya guda ba kenan, ya ce ƙyale ta, ya ce annabi ina son ta ba, ya ce to ku je ku yi ta zama. Eh, yayi? To ka gani wannan bayanin da Malam Abubakar ya zo da shi kuma ya ƙara fito da abun. Inna halata da yada lamisin. Na'am. Eh, ƴaƴa ne ƙwarai kuwa, ƴaƴa ne kamar kowane irin ɗa. Na'am, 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 yalla bai, ina jin ka.
A cikin taji.
Tajo.
Wani abu nake son kawo. A cikin taji akwai hadisi da muka karanta akan ɗan Sayyidina Umar. Sayyidina Umar baya son matarsa, ya ce ya ba shi umarni, ya ce ya sake ta, ya ƙi. Sayyidina Umar ya kai shi wajen annabi, annabi ya ce ya sake ta. To wannan umarnin da annabi ya ba shi hususiya ce kawai ta annabi kenan?
A'a, a'a, ba ai magana ba ɗaya ba ce. Wai abin da yake magana Malam Bakar, hadisin sai dai Abdullahi dan Umar zai saki matarsa, annabi ya sa ya bi umarnin babansa. Babansa ba ya son a sake ta, shi yana son a sake ta. Annabi ya ce a yana son a sake ta. Eh.
Yana son, shi ne yake baya son matar da ke son ɗan ya sake ta.
Shi ne. Saboda haka annabi ya baiwa Saidi Abdullahi dan Umar umarnin ya bi umarnin babansa. Dai kaga ba umarnin ya saki matarsa ba ne, umarnin ya bi umarnin babansa ne. Atiullah wa atiur rasuluhu ulul amri minkum. Gane ko? To saboda haka a nan ma ba wai cewa aka yi ai inda haka ne kawai da sunanta sakakka, da sunanta sakakka, tunda shi Saidi Umaru baya son auren, to da sunanta sakakka. To amma kuma ai bata zama sakakka ba sai da aka dawo da wajen mai abu. To wannan shi abin da yake faruwa a nan, Saidi Umaru wato ya san wannan baiwa Allah ba za ta bar abin da take yi ba. Wannan bitajriba ya san ba za ta bar abin da take yi ba. Ba magana ce kawai ta dan ko ba ta yi masa biyayya ba, kamar yadda mafi yawan iyayen zamani suke, ko ba ta biyayya, ko ba ta kaza, ko ba ta kaza, kuma ba a ɗauki mataki na me na ta gyaru ba, ta ƙi ta gyaru. Amma shi sai da ya ɗauki matakin ta gyaru, ta ƙi ta gyaru, saboda haka ya nemi a sake ta. Saboda haka an dai dawo maganar da Malam Bakar, yawwa, an dawo maganar da mai saki shi ke da saki. Amma biyayya ga iyaye, biyayya ga manya, biyayya ga yannai, wannan in sun yi aikinsu na manya za a yi biyayya wajensu. Atiullah wa atiur rasulu ulul amri minkum. Za a yi biyayya gare su in sun yi aikinsu na manya. Amin, amin.
Amin amin. Kai Zakiru. To ka gani sai da na faɗa shi Alhaji Umar ne da an bashi kuma dama kaga.
Wasu ne marasa godiyar Allah.
A Zakiru kai baka da haƙuri. Haba kai baka da haƙuri Zakiru, haba. Kai baka, Alhaji Umar ya fi ka haƙuri. Za a ba su ko suwaye su yi haƙuri, za a ba su. Na'am, to sai wanne? وحدثني عن مالك عن عبد الله بن دينار أنه قال: سمعت عبد الله بن عمر قرأ يا نبي الله، يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لقبل عدتهن. قال مالك: يعني بذلك أن يطلق في كل طهر مرة. وحدثني عن مالك يا زنتني عن مالك يا كربو daga Imam al-Mazhabi an Abdullah bin Dinar ya karbo daga Abdullah dan Dinar annahu qala ya ce sami'tu Abdullah Ibn Umar, naji sai Abdullah dan Umar qara'a ya karanta wannan ayar da wannan qira'ar: ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, idza tallaqtumun nisaa, kai da jama'ar ka idan za ku yi aure, fa talliquhunna, ku sake su, liqubul iddatihinna, wato eh na dan kawai da gani? Oho, idan tsallaktumun nisa, idan za ku yi sika, idan za ku yi saki, ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, idan tsallaktumun nisa, idan za ku saki mata, fa talliquhunna, ku sake su, liqubal iddatihinna, wato su yi tsarki kafin su yi idda, su yi tsarki kafin su kama idda. Eh, قال مالك امام المذهب yace bizalika, yace da wannan, yani bizalika abin da yake da wannan, an yi tsallika fi kulli tuhurin marra, kowace idan mutum zai saki mace to sai ta yi jini ɗaya kana sai sake ta. Eh, to wannan shine kaga wannan kuma sabanin na Abdullahi bin Umar na farkon hadisin. Yawa, sai ta yi jini ta yi tsarki, ta yi jini ta yi tsarki, to kuma daga nan in ta yi sai a sake ta. Eh, shi ne na farko. To dukkansu dai, dukkansu an so ne, so ne an fi son ai haka, shi ne saki na sunna. Amma duk lokacin da mutum ya yi saki to ai sakin ya yi. Eh, to shi ne. وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أنه قال: كان الرجل إذا طلق امرأته ثم ارتجعها قبل أن تنقضي عدتها كان ذلك له، وإن طلقها 1000 مرة. فعمد رجل إلى امرأته فطلقها حتى إذا شارفت انقضاء عدتها راجعها ثم طلقها، ثم قال: لا والله لا آويك إلي ولا تحلين أبدا. فأنزل الله تبارك وتعالى: الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. فاستقبل الناس الطلاق جديدا من يومئذ، من كان طلق منهم أو لم يطلق. وحدثني عن مالك يا زنتني عن مالك يا كربو daga Imam al-Mazhabi an Hisham ibn Urwa ya karbo daga Hisham dan Urwa an abihi ya karbo daga babansa annahu qala ya ce kana ar-rajulu, mutum ya kasance a zamanin annabi, idza tallaka imra'atahu, idan ya saki matarsa, summa irtajaha, sannan ya dawo da ita, ya sake ta bai bari idda ta gama idda ta biyu ba, sai ya dawo da ita qabla an tanqadi iddatuha, kafin iddata ta damar ya dawo da ita bata ƙare ba. Summa tallaka, sannan sai sake ta. Summa qala wallahi la awiki, yace wallahi ni bazan dawo da ke ba ilayya wala tahillina abadan, ko bazan bari wani miji ya aure ki ba. Saboda haka sai ya sake ta, sai ta kusa gama idda sai ya dawo da ita. In ya dawo da ita sai ya sake ta, sai ta je ta yi zama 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 zama, lokacin kwana ɗaya biyu zai kare, za ta gama idda sai dawo da ita. Haka za a yi ta yi, haka ake ta yi, haka ake ta yi. Fazan Allah tabaraka wa ta'ala, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da at-talaq. To kai jama'a saurara aji, saki marratani, damar da kake da ita Ta riƙewa ko rashin riƙewa marratani saki biyu ne. Ka yi saki ɗaya, eh to ka san ka rage wa aurenka ƙarfi. Saki na biyu to kana bakin rami, ko ka koma tudu ko ka faɗa rami. In aka yi saki biyu to fa imsakun bi ma'rufin, ko a ci gaba da zama, au tasrihun bi ihsanin, ko kuma a cika ƙurungus ƙurungus shikenan ya ƙare. Fassa gaba da nasu talaq. To fa da aka faɗi wannan sai mutane suka sake yi wa aure kallo jadidan sabo, suka ce a'a a'a kai ga fa sabuwar magana ta zo. Min yau izin daga ran nan man kana tsallaka, wanda yayi saki minhum daga cikin su, wa man lam yutalliq, da wanda bai saki ba. Saboda da aw lam yutalliq ko kuma bai saki ba, domin da kafin a saukar da wannan mutum ya iya sakin mace sau 100 ya dawo da ita, ya sake ta ya dawo da ita, ya sake ta ya dawo da ita, haka za a yi ta wannan, yana ta wahala ita. To da Allah ya saukar da wannan to shikenan sai aka daidaice lamari, kowa aka sa shi hanya. Nan yake cewa wa qala Abu Hanifa yasihhu talaqul mukrahi wa nikahuhu. Mene ko ba mu zo kan magana ba ko? Ne ina ne kan magana na? Akwai wata magana da nake sama Abubakar mai yau wato to wani bayani ne na Malam Abubakar ya kamata mu biyo shi, amma yana ƙarshen hadisin baya ne. Ina fata an fahimce ni. Wancan hadisi na wanda aka aje masa daman bulaloli
Abdurrahman da kuma Zaid bin
Ahnaf. To shine ga wani ɗan underline nan na yi, nake fata za mu daure mu bi shi. Da yake cewa yana ƙarƙashin irsi liwalimati faja'ani faqad rawa Ahmad wa Abu Dawud wa Ibn Majah wa sahahahu al-Hakim an Aisha marfu'an la talaqa wa la itaqa fi ighlaqin. Wato ma'ana wannan tantaunawa ce za a yi akan wannan maganar. Kaga abin da muka tafi a kansa cewa in mutum aka matsa masa ya saki aure babu me, babu sakin ko? To wannan ɗaya ne daga cikin zantattakan. Yawwa, wannan shine zahirin abin da mazhaba ta tafi a kansa. Hujja akan wannan shine la talaqa wa la itaqa fi ighlaqin. Mutum ya saki matarsa saboda an tsare masa gida ko an zube masa bulaloli ko an rufe ƙofa za a yi masa dukan tsiya. To wannan ba sakin, in ma ya yi sakin bai saku ba. Hakanan idan bawansa ne shi ma aka ce sai ya ‘yanta shi ko a yi masa wannan, shi ma bai ‘yantu ba. Yawwa, to kaga a nan Malam Kadir nake son waɗanda suka dogara da magana cewa ai bature ya hana bauta. To wannan hadisin ya wargaza maganarsu. La talaqa wa la itaqa fi iglaqin. Da bature ya zo ya ce ya hana bauta, shin masu bayin ne suka ce sun ji sun yadda? Ai tilar aka yi masu. To babu wannan, duk bawa bawa ne har zuwa yau ɗin nan. Yawwa, ba nasi ba ne, ba nasi ba ne, ba nasi ba ne. To ai ka san shi in dai ba da yadda za a yi dai a bayyana wa mutane su fahimci gaskiyar yadda abu yake, ai sai a yi. Ai ikrah bi ƙasar alhamzati wa sukuniha almu'jama wa qafin sumiya bihi li'anna al-mukraha ka'annahu yughlaqu alayhi al-babu.
Wa yudayyaqu alaihi hatta yutalliqa fala yaqa'u talaquhu. Yawa, saboda haka sakin nasa bai yi ba. Wa za'ama anna al-murada bil iglaqi al-ghadab. Gani ko? Da'ufa. Wa za'ama bi anna al-murada bil iglaqi al-ghadab da'fun. Wannan maganar fiha da'fun bi anna talaq an-nas galiban inna ma huwa fi halil ghadabi. Saboda haka iglaqun din can tilastawa ne, amma akwai wanda suka tafi akan cewa fushi ne. Kaga kenan ashe nan wata magana ta fito, mutumin da yayi fushi yayi saki, sakinsa yana nan ko baya nan? Wasu suka ce idan mutum ya saki matarsa ya ce ai fushi ne wallahi, ai ba da niyya ne ba, fushi ne, aka ce to sakin yana nan. Ya ce to shi ne malam yake cewa wannan akwai rauni a cikin wannan maganar, domin waye zai saki ba fushi? Ai duk sakin da za a yi cikin fushi za a yi shi. Saboda haka wannan maganar babu ita. Igilaku a nan ba ana nufin ba ne fushi. Yawwa, duk wanda zai saki sai ya yi fushi zai yi shi. Yawwa, to eh
Ya zo da shi ke. Ya ce shi lafazin ya zo da ma'ana biyu kenan.
yawwa, ya zo da ma'ana biyu.
Ma'anar tilastawa da ma'anar fushi.
Yawwa, shi ne kuwa igilaku ɗin nan ya zo da ma'anar tilastawa, ya zo da ma'anar fushi. Ya yi kyau ala bakar. To sai wanne? Da anna inna ma huwa halal falau jaza adamu wuqu'i talaqil ghadabani lakana li kulli ahadin an yaqula kuntu ghadbana. Da za ta yiwu da sai ai kowa ba wanda sakin zai yiwu, domin duk mutumin da ya saki sai ce ai fushi ne, ai fushi ne, ba dan na yi fushi ba ai ba zan sake ta ba. Kaga babu wannan magana kenan. To saboda haka duk wanda ya saki kawai sakin yayi. In ya ce ma fushi sai a ce ai ba wanda zai saki ba cikin fushi ba. Wa afta bihi jam'un min as-sahabati, sahabbai da yawa sun ba da fatawa da wannan. Wa qad qala al-a'immatu thalathatu wa ghayruhum, da wasunsu, la yaqa'u talaqul mukrahi, talaqul mukrahi wanda aka tilasta masa saboda aiki da wannan hujjar, sakin bai yiwu ba. Liqaulihi ta'ala, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Suka ba da hujja da wannan. A ba ne fafil kufri bil lisani fana fal kufura bil lisani. Wannan ayat ta kore kafirci da harshe. Da mutum ya faɗi kalmar kafirci da harshensa, zuciyarsa tana imani, babu komai a kansa. Fa haka zan talaku, haka nan shi ma saki, idza lam yuridhu bi qalbihi, idan bai nufin yin sa ba da zuciyarsa, wa lam yanuhi, bai nufe shi ba, wa lam yaqsirhu, bai nufe shi ba, lam yalzamhu, bai lizimce masa ba. Muddin dai mutum tilasta masa akai, shi ba niyyarsa ba ce, kawai dai dan dai an zare masa ido, ko yana gudun kada a ce bayi da kunya, ko ya zaɓi matarsa akan dangi, kawai ya ce to shi ke, to shi kenan, to shi kenan sai an sake ta. Kai ka san da jin wannan ka san. Yawa, wani hadisi kuma hujjar su ta biyu, saboda hadisin tajawaza Allahu li ummati anil khata'i wan nisyani. Allah ya yi wa al'umma ta rangwame anil khata'i wan nisyani wa mastukrihu alaihi. To wannan kenan. Wa qala Abu Hanifa, Abu Hanifa ya ce wa ashabuhu, da sahabbansa, yasihhu talaqul mukrahi. Yawa, inji Abu Hanifa ya ce talaqul mukrahi wanda aka tilastawa ya ce to ya saki, sakin yayi. Eh, yayi.
Ya kawo nasa dalilai.
To ga abin da yake cewa, ba za mu gani ya zo da su ko kuma dai bayani ne kawai na malamai. Yasihu talaqul mukrahi wa nikahuhu, aurensa ma yana inganta, wa itiquhu, yan tawas tana inganta, wata dabiruhu, in ya ce anta hurrun min duburi, shi ma yana inganta, la bai'uhu, banda cinikinsa. Bai'ul mukrahi a wajensa baya inganta. Eh, to irin wannan Shi malam ya kawo mana maganan ne, ya ebo mana ita kawai saboda yalwar ilimi, amma ba dan shi ma ya yarda da maganar ba. Domin inda ya yarda da maganar da sai ya ebo hujjojin Abu Hanifa ya kawo. Amma nan kaga ya ebo hujjoji na Imamu na Maliki, sahabbai da hadisai da ayoyi duk ya zuba. To saboda haka wannan abin da mazhaba take a kansa, talaqul mukrahi wato baya inganta. Yawwa. Na'am.
A can baya.
Na'am.
An ɗan kau da gani.
To, yawwa.
Yana cewa wala ya qabla alayya talaqun wa huwa batilun.
Aha, likulli ahadin an yaqula ma talaqul ghadbani lakana likulli ahadin an yaqula kuntu ghadbanan fala yaqau alayya talaqun fa huwa batilun. An yi shi ai malam Qadir.
A ai gashi nan wani.
To, wa qad sahha an Ibn Abbas wa Aisha annahu yaqau. Eh, to wadda na kau da gani annahu yaqau. To kaji hujjar shi Abu Hanifa. Eh, an ruwaito daga Aisha daga Ibn Abbas annahu yaqau talaqi na me na gadban yaqau. Ha ya aka sake wala alqadir hadisi, ai na fahimce shi, hadisin ne na kau da gani. Eh, yayi kyau, yayi kyau, yayi kyau. Tsallake shi aka yi. To sai wanne? Aha, ina ne to a san ina za a kwana?
وحدثني عن مالك عن هشام.
Akwai hadisi da ko ba
A'a, ina ne za a kwana?
Tsallaka minhum aw lam yutalliq
Sai a tashi qala Maliku.
Hadisi na 1234.
A wajen naka kenan. An yi tsallaka fi kulli tsorin marratan. Ni dai shine na ƙarshe da na karanta. To ba za mu iya kaiwa babin ba?
Ai shi ne ce ko za a ƙara sabani.
Ai gara ko a gurguje ne mu taka totur. وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أنه قال: كان الرجل إذا طلق امرأته ثم ارتجعها قبل أن تنقضي عدتها كان ذلك له، وإن طلقها 1000 مرة. فقعد رجل إلى امرأته فطلقها حتى إذا شارفت انقضاء عدتها راجعها ثم طلقها، ثم قال: لا والله لا آويك إلي ولا تحلين أبدا. فأنزل الله تبارك وتعالى: الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. فاستقبل الناس الطلاق جديدا من يومئذ، من كان طلق منه أو لم يطلق. وانا أي شيء. وحدثني عن مالك عن ثوبان بن زيد الديلي أن رجلا كان يطلق امرأته ثم يراجعها ولا حاجة له بها ولا يريد إمساكها كيما يطول بذلك عليها العدة ليضارها، فأنزل الله تبارك وتعالى: ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه يعظكم الله بذلك. وحدثني عن مالك يا اذن تدري عن مالك يا كبر daga Imam al-Mazhabi an Saur ibn Zaid ya karbo daga Saur ibn dan Zaidu Addiyali anna rajula ya ce mutum kana yutalliqu ya kasance yana sakin imratu matarsa summa yuraju hasan sai ce ya dawo da ita, wala hajata lahu biha, baya da buƙata akan ya zauna da ita, wala yuridu imsakaha, ko baya son ya riƙe ta, kai ma yutawil bizalika alaiha al-iddata, yayi haka ne saboda ya tsananta mata a cikin wato ta daɗe tana cikin idda, li yudarraha, saboda ya cuce ta. Fa anzalallahu tabaraka wa ta'ala, sai Allah madaukin sarki ya saukar da wala tumsikuhunna, kada ku riƙe mata dararan saboda cutarwa, litatadu, wato saboda ku shishigi, wa man yaf'al zalika, wanda ya aikata wannan, faqad zalama nafsu, haqiqa ya zalunci kansa. Ya izukum Allah bizalika, Allah ya nemi ku wa'azi da wannan. وحدثني عن مالك أنه بلغه أن سعيد بن المسيب وسليمان بن يسار سئلا عن طلاق السكران فقال: إذا طلق السكران جاز طلاقه وإن قتل قتل به. قال مالك: وعلى ذلك الأمر عندنا. وحدثني عن مالك يا زنت عن مالك يا كبو daga Imam al-Mazhabi annahu balagahu, cewa labari ya iso masa, anna Sa'id ibn al-Musayyib, cewa Sa'id ibn al-Musayyib wa Sulaiman ibn Yasar da Sulaiman dan Yasar su ila su bi an tambaye su an talaka sakaranu, wato daga saki na mai maye. Faqala, sai suka ce idza talaqa sakaranu, idan mai maye yayi shika, jaza talaqu, wato sakin sa ya halitta, wa in qatala, idan ya kashe wani, qutila bihi, sai a kashe shi da wannan da ya kashe. Qala Maliku, Imam al-Mazhabi ya ce wa la zaka al-amr indana, ya ce lamari a wajen mu haka Yake. وحدثني عن مالك أنه بلغه أن سعيد بن المسيب كان يقول: إذا لم يجد الرجل ما ينفق على امرأته فرق بينهما. قال مالك: وعلى ذلك أدركت أهل العلم بلدنا. وحدثني عن مالك يا زنتدين عن مالك يا كبو daga Imam al-Mazhabi annahu balagahu, cewa labari ya isa masa, anna Sa'id ibn al-Musayyib, cewa Sa'id ibn al-Musayyib kana yaqulu, ya kasance yana cewa, idza lam yajid rajul, idan mutum bai samu ma yunfiqu, abinda zai ciyar ba, ala imrati, ya bisa matarsa, furriqa bainahuma, sai a raba tsakanin su. Qala malikun, Imam al-Mazhabi ya ce, wa ala zalika adraktu ahli al-ilm baladina, a haka na samu malamai a wajen mu. To a wannan abinda malamai suke bayani, idan ita matar ita ce ta gaba za ta iya haƙura ba, ta kai ƙara, to sai a raba. Amma kawai mujarradin miji baya iya samun abin da zai ciyar da matarsa ba zai sa a raba su ba, idan ita za ta iya haƙura. Dalili guda biyu ne. Na farko, ai ba sai ta kansa kawai Allah zai iya ba su abin da zai ci ba. Ina jama'ar musulmi masu taimako waɗanda suka tabbatar da ba zai iya ciyar da ita ba, a taimaka masa mana. Na biyu, ainihin wato ai Allah zai iya yaye masa idan aka yi sauraro, kila lokaci kaɗan Allah ya yaye masa, shikenan kuma a tsallake wannan gadar. Mazalar salama wata rana wani sahabi ya zo wajensa yake cewa, annabi, yau da kaga wance yadda ta zo take man hayaniya akan kuɗin cefane, ba abin da bata gaya man ba, na gaya mata bi a hankali ba a samu ba, surutu ba abin da bata yi man ba. Sai annabi ya ce, to ka gansu ɗazu ɗazu nan suka gama min wannan hayaniyar. Sai dai Abubakar ya tashi ya je ya samu Aisha, ya zuzzungure ta yi mamare, ta ce, ke gidan suwa ce ce mahaukaciyar ina ce ki za ki dinga matsawa annabi akan kuɗin cefa ne, ke mahaukaciyar ina ce? Sai dai Usman, sai dai Umar ya taso wajen Hafsa, ke Hafsa, ta haukan naki ya kai haka za ku dinga takurawa annabi? To wannan shi yasa malamai suka faɗa, suka ce to in dai ba ita bace ta ga abun ba yadda zai yiwu, to ba a ce a raba aure don wannan ba. Ah, to ai ya halitta idan ta ce ta ɗauke wa mijin kuɗin cefanen, sai a ce a raba aure. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillah. Yawa.